Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Jamila Yahaya Masai zan gabatar. 'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na Tsafe, jihar Zamfara, sun cika da murna yayin da suka ji kotu ta wanke Sheikh Ibrahim Zakzaky da Malama Zinatu, kamar yadda wakilinmu Abdullahi Alkarazubi ya aiko mana.
Nan ba har ƙetare a yau ga shi shiga firgici dare, firgici dare. Uban wa ya ce maku shi mutum ne kamar kowa? A kan Zakzaki mu ba mu shakkar uban.
Bayan buɗe taron walimar da addu'a, sai aka kira ɗaya daga cikin ɗalibai ya rera karatun Alƙur'ani mai girma. Daga nan aka ba 'yan tamsiliya fili, inda suka shigo da tsarin tamsiliyar da ke alamta abin da ya faru tun daga farkon waƙi'ar Zaria zuwa wannan rana da kotu ta wanke su Malam. Bayan kammala tamsiliyar, an baiwa mawaƙan Ittihadu Shu'ara na da da na yanzu fili, suka ci gaba da zubo ruwan baitoci na murna da sakin jagora Hafizahullah. Wani abin burgewa shi ne yadda gidan buga waƙa na Garewa Entertainment ya yi kara ga mawaƙan Ittihadu a wannan rana wajen ƙawata filin da daɗaɗɗen waƙoƙi na taya murnar wannan rana da ya buga. Kafin rufe taron walimar, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Tsafe, Malam Kasimu Abubakar, ya yi taƙaitaccen jawabi a kan wannan taro. Daga nan aka yi addu'a aka sallami jama'a. Taron dai ya samu halartar ɗimbin jama'a daga ciki da wajen wannan gari na Tsafe. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV daga Tsafe, jihar Zamfara, Najeriya.
Godiya mai yawa ga Abdullahi Alkarazubi, kuma da haka shirin wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masai nake cewa mu haɗu a wani mako.